Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila kuna tana sashen Kaftan TV a cikin wannan shi na sharhin jaridu da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana, sannan ga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma muka wato shigo fagen wato baki. Duk da ɗaya bakon namu yana gab da karasuwa, amma duba ne lokaci za mu fara da bakon wanda muka kasance tare da shi a wato tun ɗazu. Wannan kuma bakon namu bakon ne wanda kuka saba gani lokaci bayan lokaci, dan kasuwa, dan gwagwarmaya, sannan kuma dan siyasa, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Kamar Abdulaziz Idris. A Kamar, muna maka barka da zuwa. Masu kallo sun ce kwana biyu.
Lalle kam na kwana biyu ban shigo ba ɓangaren Hausa lalle.
To masha Allah, kusan za ga jaridun namu manyan labaran su na yau duk sun mai da hankali akan wato dambarwar siyasan da take faruwa a jihar Rivers, musamman a jiya da aka hango wato 'yan majalisar da suke biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja, wato Barista Nyesom Wike, sun fara zama a yunkurin su na wato tsige a shi gona mai ci, musamman kamar yadda dai wato rahoto ya bayyana. Ana kallon cewar yanzu an tinkari zaɓen shekara ta 2027, duk da wasu na jefa ayin tambaya ta ya za a yi a ce shi wato Wike na jam'iyyar PDP amma kuma zai je riƙa jefa kansa al'amuran da shafi wato hada-hadan jam'iyyar APC. An kalli yadda bayan koma gona mai ci Fubara ya bakirci shine lamba ɗaya wato a jiha, kamar yadda dama doka hakan ta riga ta samar. Kuma a tsarin jam'iyyar APC duk gonan da yake jam'iyyar Dama ko ma ko ya girman ka yake a jam'iyyar, dole wato kai biyayya gare shi. Kuma sai aka hangi sakataren jam'iyyar kwanan nan wato ya daka ma shi ministan babban tarayya Abuja, wato Wike, tsawa akan cewar tun da shi ba dan jam'iyya ba ne, ya fita daga harkokin jam'iyyar, dan suna kallon suka bar shi kamar yana nema ya rugushe musu tsarin jam'iyya wato a jihar. Amma ba ganin cewar sun san da wannan abun ne a shekara 2023 suka bar shi, kuma ya zo ya murkushe 'ya'yan jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata?
Na'am, ta aiwa ba su riga sun gano haka ba da farko. Amma dai abin duba a nan shine rikicin siyasa a Rivers, mafi akasari 'yan Najeriya sun riga sun sani ba yau ya fara ba. Sun da abu ne na ga duka-duka bayan shigar shi gwamna Siminalayi Fubara cikin ofis, ba na jin an yi cikakken watanni 7 ko 6 rikici ya fara, wanda har aka zo aka yi signing wani agreement na wato gaskiya da gaskiya, na yadda da kaza, aka yi maka yadda da kaza. Wannan ba a ji ko ina ba, ya rushe. Aka zo aka shiga wani sabon tsari wanda har ya kai ga sai da aka dakatar da shi gwamnan na tsawon wata 6, inda kowa yake nuna irin power ɗinsa. Shi ministan FCT, wato Barista Nyesom Wike, yake nuna irin wato iko da kuma wato iya takun siyasa, ya sa har ya kai ga sai da ya nuna Fubara cewar ina iya kaiwa ga dakatar da kai ma ban tsige ka ba. Kuma bayan wannan tsige kan ma yana kan hanya. Abin da dama yake nuna masa kenan tuntuni, wato is on red alert. So yanzu ƙura ce da ake cewa ta riga ta kai bango.
Ta kuma turniki.
Ta turniki. Saboda haka shi a baya gwamnan jihar Rivers, wato Fubara, lokacin da rikicin ya fara, wanda suka san al'amari na siyasa da kuma wanda suke masu ba shawara sun ba shawara cewar shi din ma dama abin da kawai ya kamata ya yi don ya samu kariya daga wato aggression da kuma wato abin nan rikice-rikice na Wike, kawai abin da ya fi kyau da shi shine ya koma jam'iyyar APC. Tun a wancan lokacin an bai wani shawarar. Amma kuma hanyar koma APC he ta zamo da tarnaƙi, domin a inda zai tafi ya je APC ma tun a wancan lokacin sai Wike je sa tarnaƙi a wurin, domin ya fi shi ƙarfi a ɓangaren wato shiga da fita na gidan shugaban ƙasa da kuma wasu bangarori na jam'iyyu a wani lokacin, wanda ai ta kanta jam'iyyar APC a lokacin tana kamar wani salon zawarci ne na Wike ɗin, ganin cewar mutum ne mai ƙarfi kuma yana da fada a wajen shugaban ƙasa da jama'a.
mutane,
To wannan yasa wato ƙarfin Wike kullum yake karuwa. Meanwhile kuma shi Fubara ƙarfinsa yana ƙara raguwa a kullum a matsayinsa na gwamna. Amma bayan an tsige shi da wata 6 da ya dawo, still in ka kula, rigimar ba canza zane ta yi ba, sai ma ƙara ƙaruwa da ta rinka yi har aka kai ga wannan matsayin da ake a yau, wanda ka gani a yanzu magana da ake, shi Fubara ma baya Najeriya.
Ya yi tafiya.
Shi yana tare da Tinubu, sun fita ƙasar waje, suna tare a can. Meanwhile shi kuma Wike sai zauna a gida, ya ga cewa to bari ya koma jihar Rivers gaba ɗaya, bar aikin ma minista ɗin na Abuja, ya koma jihar Rivers, ya je ya jaddada irin ƙarfin da yake da shi a constituencies na jihar Rivers ɗin gabaki ɗayanta, inda ka duba za ka cewa zagaye-zagaye yake daga wannan local government zuwa wancan, daga wancan community zuwa wancan.
'yan Siyasa, sarakuna duka.
'Yan siyasa da sarakuna yana bibiyar su. Me yasa yake wannan? Tuntuɓa ne na ku fa sani cewar wato ina nan da ƙarfi na, kuma ina neman goyon bayan ku.
Kuma ni din ne.
Kuma ni din ne, ba wani ba ne daban, ba wai Fubaran ba ne. Wato har yanzu dai ni ne gwamnan Rivers ɗin, bi ma'ana Rivers a hannunsa take, ko da dai akwai wani da ake a office yana zaune ake sunan gwamna. To shi a wurinsa abin da yake sun nuna musu cewar su sani fa har yanzu fa shi yana nan, shi ɗin ne dai weekend ne.
Shi ɗin ne.
To wannan irin maganganun da Wike yake yi a wannan ziyara da yake kaiwa, duk su ne suke tada kura. In ka duba irin maganganunsa da ya a baya, ya ma fito ya nuna karara, ya nuna magoya bayan cewar yanzu ba a jihar Rivers baya so ya ji ana maganin PDP ko APC. Kawai shi abin da ya sani shine akwai renewed hope na Wato na Tinubu.
Sabunta fata.
Kawai abin da yake so 'yan jihar su ɗinke, babu maganan dan PDP, ba maganan Rivers. Yanzu ya ɗinke su, bi ma'ana abin da yake so ya nuna magoya bayan sa kenan. Kawai yanzu shine magana guda ɗaya, kawai maganan wato 2027 Wato zaɓi na 'yan jihar Rivers da yake so a ɗabbaka shine magana wato sake zaɓen Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
shugaban ƙasa Tinubu.
To kar ka manta, ko da irin maganganun da yake ta yi, ya ce wannan, ya ce wancan, shi Fubara already technically, ko in ce cikin hikima, abu da mafi sauƙi da yi kuma mafi kariya da ya nema din ita ce wato koma jam'iyyar APC da yi a watannin baya. Wannan koma da ya jam'iyyar APC kusan ina ga ai ya haura wata ɗaya yanzu ko? To akalla ba ƙasar ba, wannan abin ya jijjiga Wike, domin kuwa tarnaƙin da ya sa na hana masa shiga jam'iyyar APC, tarnaƙin nan ya warware.
To kana nufin cewar kalaman ne dingai a baya cewar ba abin zai ce ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai godiya, in baitin shi da tuni wato wannan shiri na tsige shi da tuni ya riga ya gabata?
Kwarai kuwa, tabbas da tun a fari ba don ya yi hikimar wannan ba, duk da an yi ta cece kuce cewar kamar wani wato yi ma demokradiyya fyaɗe ne cire gwamna Siminalayi Fubara a wancan lokacin da ya
kawo soja.
Aka kawo Ibas ya zo ya hau wannan kujera na tsawon wata 6. Wasu da yawa suna ganin haka, amma hikima ce ta Bola Ahmed Tinubu, saboda gogaggen ɗan siyasa ne, kuma shi yana da approaches, bi ma'ana hanyoyi daban-daban na dealing da irin waɗannan issues ɗin. Baya garaje, zama yake karanta abin a karatu, ya karanto wasu experiences na baya na siyasa wanda ba nasa ba ma lokacinsa ba, har can baya, da aka yi kaza mai ya faru, da aka yi kaza mai zai zama kaza, da aka yi kaza mai ya haifar. Shi yasa sai ya gane cewa ba zai bari a cire Fubara ba, domin in har ya bari, already Wike wannan majalisa ta jihar Rivers a tafin hannunsa take.
Gaba ɗayanta.
In ya ce su kife, kife za su, in ya ce su daga, daga za su, ko ba gane ba. Da haka sai ya ga cewar to bari ya maza ya yi maganin matsalar, sai ya ce a tafi su duka, da su din yan majalisun da shi gwamnan, kowa ya tafi suspension.
Da ya sumar da su.
Duka ya kwantar da su. Daga baya da aka dawo yanzu, kaga me yake faruwa? Akwai daman cewa akwai sauran rina Aka ba, in ji Hausawa.
aka ba.
Yanzu ga nan an ta dole sabuwar magana cewa za a impeach din Fubara. To a nan gabar Shine tasirin sauya jam'iyyar da Fubara ya yi zuwa APC.
nan karatun yake.
To yanzu zai test ne ga da kuma 'yan Najeriya sun sa ido su gani da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC mai ci, wadda ita ce ta kawo shugaba Tinubu, za su iya kare shi daga wannan soki burutsu da ƙoƙarin cire shi da ake yi daga ɓangaren Wike da magoya bayansa, ko a'a?
Ta.
A yanzu Hausa kan ce wai kallo ya koma sama, tunda shaho ne ko shiru Aisha.
To amma ba ganin Tinubun ai ba ganin shi Wike a 'yan kwanakin nan a lokacin da yake rangadin nan, akwai wasu kalamai da ya dinga yi wanda abin a lura da su ne cewar matuƙar ya bari a wato gonan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya wuce a zagaye na biyu shekara 2027, tamkar kamar ya haƙa kabari ne ya rufe kansa da kuma tarihin siyasansa. Baka ganin wannan al'amarin ne yasa kila shi kuma yunkurin cewar kawai gara wato ko da ma mutuwan za a yi, a yi mutuwan kasko?
Yes, wannan ko shakka babu haka ne. Da tsarin kenan, maganar guda ɗaya, ai lissafin duka guda ɗayan nan ne. Shi ya sani, kamar yadda ya faɗa da maganganunsa cewa shi ya san tabbas in ya bari Siminalayi Fubara ya wuce karo na biyu, to gaskiya tarihin siyasarsa an rufe shi, littafinsa babu shi. Amma ya manta cewa yanzu yau ina Odili? Odili fa yana da rai. Odili ya ɗabbaka shi, shi ya mai da shi chairman na local government, ko ba gane ba? Odili shi ne kamar ubangidansa na farko. Ina Amaechi a jihar Rivers? Duk da suna da rai, amma in banda Amaechi ma wa ake dan jin motsinsa? Odili ba wa ake jin magana Odili yanzu, wa ake batun sama?
An koma gefe.
Amma ka cire ma Sylva, tun da shi yanzu baya ma Najeriya, ya gudu saboda batun zargi da ake masa na involvement a cikin juyin mulki da sauransu, ko ba gane ba? Amma in ka duba, ai wannan dai ita ce matsalar shi Fubara a yau. Magana da ake maka, shi ya san cewa yana ganin tun da yana tare da Bola Ahmed Tinubu, duka dai magana ta mai ai shi ma caye "On your mandate we stand", ko? Tinubu shi ma Wike me ya faɗa? Haka ya faɗa ko? To me yasa tun da ya ce wannan kalmar ya kai ka faɗi wannan kalma ta zo ɗaya, me yasa ba za a daidaita ba a zauna lafiya? Sai shi Wike ce bai san wannan zancen ba, dan ya sani tabbas kamar yadda ya faɗa zai binne, za a binne shi ne A cikin kabari da ransa a cikin da shi da siyasarsa gaba Ya fahimci haka.
Wato ya fahimci hakan.
Da haka wannan last move ne.
Faɗan ƙarshe ne.
Last move, yes, faɗan ƙarshe ne, kamar yadda nake muke magana, faɗan ƙarshe ne, wato ko boss ya kashe actor ko kuma actor ya kashe boss. Amma dai mafi akasari an sani actor ne ke kashe boss. To amma bari mu gani, dan ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Idan aka kai ga matsayar da inda shi Fubara, dan yanzu magana da ake shine watanni 5 ne fa kawai suka rage za a yi zaɓen parties. Kowane party za ta zaɓi ɗan takararta na gwamna da na shugaban ƙasa da na waye, duk wata 5 ne duka duka Abin da ya rage mana yanzu.
Ya rage.
Saboda haka shi Wike ya riga ya sani. Yanzu abin da yake faruwa shine gwamnonin APC suna da wani abu a zuciyarsu na su tausaya Fubara, domin sun ga faɗan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ƙi karewa.
Kuma yanzu ya dawo cikin su.
Ya dawo cikin su. Da a wata party yake ba za su iya bashi kariya ba, amma yanzu da ya dawo APC, kafin ce ni yana tare da Tinubu, to fa yanzu fa sun fara tunanin ya za su fara su mara masa baya. Kaga wannan shine yana ɗaya daga cikin abin da ya ba wato shi Wike tsoro. Sai kuma party wanda ɗazun nan kaga a cikin maganganun da aka yi, shi national secretary na party ya fito, kaga ya magana, ya daka masa tsawa cewar kai, dakata, wannan mu party mu fa APC, Fubara muka sani shine 001.
Shine 001.
In ka shigo ma sai dai ka zama 002 ko 3 ko 4 ko 5 ko ma 0 1000. Abin da yake nuna masa kenan. Domin me?
To amma kana ganin dama tsarin jami'in kina yi.
Tsari ne na jam'iyya. In ka zan in gwamna ya shi fatin da yake shine.
To ba ganin wannan tsarin ne yake ganin kila shi ba zai iya bi ba, shi sa kila ya ki dawowa jami'ar APC shi Wiken.
Shi Wike ya zama kadangaren bakin tulu ne a jam'iyyarsa ta PDP. A kaska da ake ce a kas tulu, an barka kuma ka riga ka ɓata ruwa.
Ka ɓata ruwa.
To yanzu ruwan da ya riga ya ɓata a PDP, dan ba zai shawo ba. Inda ya rage masa APC. To abin da ya sa a nan kuma ya kamata 'yan Najeriya su gane wani abu guda ɗaya. In ana tafiya da gogaggen ɗan siyasa wanda ya goge son siyasa, ya gama nuna a siyasa, to za ka fahimci cewar da ribabban ɗan siyasa da lalataccen ɗan siyasa da ɗan siyasa mai nagarta da ɗan siyasa mai ɗan gwabi-gwabi, ko ba gane ba, to ɗan siyasa gogaggen wannan baya watsar da kowa, yana karatu ne ga kowa a ina ne zai masa rana a gobe.
ya nuna,
Wannan shine a nan gaba zaka gane cewa Bola Ahmed Tinubu, in kati ake zubawa na karta a yi, ya riga ya san ina sarkin yake, ina zai buga ya lala ya zubar kuma a kwashe.
A kwashe a daidai.
A daidai da yake so. Shi yasa ko da ya ci moriyar ganga, ba a kai ga yadda ya da koranta ba. A yanzu ba zai yadda Wike ba, kuma ba zai yadda a walakanta Fubara ba. Don haka da shi da fati, ni na ke tabbata a wannan tsakanin za ka ga abin da za su yi, za su shigo cikin maganar nan. Fubara ba za a cire shi ba. Alkawari dai aka yi guda ɗaya shine ba za a ba Fubara second term ba. Maybe ta iya yiwuwa Fubara, kamar yadda aka yi cewar ba za a ba shi second term ba, is possible Tinubu ya yi wani abu guda ɗaya, ya duba cewar ok, ai ni ma a jihar Lagos na hana Ambode da Ambode kibin ƙa'idodi na. Da haka kai Fubara ka yi haƙuri da second term a wannan karan, ka bari sai wani lokaci na gaba yan jihar Rivers suna iya su dawo da kai su baka second term. Zan yi masa abin da yake so, ba za a baka second term ba, zai kawo wanda yake so. Kafin ni, amma kuma magana cire ka babu ita, za a hana. Ni abin da nake karantowa kenan, saboda mai shi ya san abin da Wike zai masa a 2027, ya san abin da Fubara zai masa a 2027. Wannan shi yasa Tinubu na tabbatar cewa ba zai yadda Wike ba, kuma ba zai bari a walakanta Fubara ba.
Na'am, to a daidai wannan gaba duka 'yan Najeriya hankalinsu ya koma ita wannan jihar Rivers a game da wannan sabon shafi da aka buɗe na yunkurin a wato shi tsige a wato gwamna. Ina makomar a siyasar Ubangida, wanda ana kallon cewar kamar tana ɗaya daga cikin abin da ike take ƙara nakasa wato wannan ita jariyar mulkin demokuraɗiyya da muke aiwatar da ita a daidai wannan lokaci a Najeriya, musamman a jihar Kano? Ka kalli wato rudanin da aka shiga na game da yunkurin ficewar gwamna mai ci zuwa jam'iyyar APC. Shin kana kallon nan gaba Najeriya za ta balagan za a ce za a daina siyasar wato Ubangida?
Likoro, wannan wani al'amari ne mai wahalar gaske. Dakatar da, ko kuma in ce gaba ɗaya cire siyasar ubangida a ƙasar mu na Najeriya, kuma a Afirka zan iya ce maka, abu ne da yake da wuyar gaske wanda babu ranar kasancewarsa. Ranar da za a cire ko a ce babu ubangida za a yi siyasa, to ina kyautar san maka cewar wannan lokacin in ma zai zo, to lokaci ne mai tsawon gaske a nan gaba, ba yanzu ba ne. Abin da ke faruwa shine siyasar ubangida tana da muhimmanci kuma tana da illa. Muhimmancinta shine number one, ko abu na farko a muhimmancinta, wato za a ɗora ka a turba na gogewar siyasa in kai biyayya, kuma za a ɗaga likafarka a cikin sa'o'inka 'yan siyasa. Kafin ni bayan wannan za a ka samu suna da martaba, ka gane, a wurin 'yan siyasa waɗanda suke tare da shi wannan shugaban wanda yake maka, wato yake shugabantarka, ya zama shine godfather ɗinka. Duk waɗannan abubuwan su suke kawa sila da sanadi da ya sa ga cewar idan babban ɗan siyasa ya ɗaga hannun yaronsa na siyasa, za ka ga nan da nan kafin ka ce mai wannan sunansa ya karɗaɗe kowane lungu da saƙo na wannan jiha ko na wannan yanki da aka ɗabbaka hannunsa, aka ɗaga hannunsa.
Na'am, to kamar kafin ka ci gaba za mu ɗan je hutun daga lokaci ɗaya, bakon namu ya iso. A masu kallama ɗan yi mana afuwa, za mu je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, San ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaita lokaci. Yanzu kuma a wato bakon namu na biyu ya zo. Wannan bakon namu kuma wato dan siyasa ne, sannan kuma sharikan al'amuran da kullum, Honorable Shamsuddin a Tukur daga Gwagwalada. Honorable, muna maka barka da zuwa. Duk da farkon shirin na masu kallon muna ta cewa kana nan tafi har ila yau. A duba da cewar muna kallon cewar ana tunkarin zaɓen shekara ta 2027, wanda kuma da yawan lokaci ana birnin tare Abuja ana tunkarin zaɓen a ƙananan hukumomi na wato ƙananan hukumomi guda shida na birnin tare Abuja. Karamar Gwagwalada, ina kwana da wani lokaci?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ko ina ake ta gangami na siyasa a birnin tarayya Abuja, local government shida, Gwagwalada muna kai tafiyartar da yada manufa na siyasa, wanda a yanzu kusan kullum muna tafiye-tafiyen yada manufofi ga al'umma. Kamar yadda aka sani, a siyasance ana so a faɗakarwa da mutane manufofi domin samun ƙuri'unsu da zai ba da nasara.
Wasu na kallon cewar duba da irin Jin raɗaɗi da ake jam'iyyar APC, ana kallon ba wani tasiri da za ta yi wani zaɓe na ƙananan hukumomi.
So dama a koda yaushe ai ba za a samu wa'anda za a ce sun bi jam'iyya 100% ba, especially ita jam'iyya da ke mulki tana da kusan kashin kaji ga jikinta. Al'umma da yawa za ka ga wa'anda ke amfana da ita su suka fi yawa, amma wa'anda suka fi tsegumi da kuka su suka fi kaɗan, amma kuma su suka fi yaɗa abin da ba daidai ba daga cikinta.
Na'am. A to, duba da cewar za mu kalli duka ƙananan hukumomi a shidan nan, kuna da kyakkyawan fata akan kuna ganin jam'iyyar APC a kwaron za ta iya takawa game da wannan zaɓe da ke tafi?
To aini ina ganin a birnin tarayya Abuja ba mu da wata jam'iyya da muke ganin za ta kai, domin ita siyasa lissafi ake yi. In ka dubi mutanen da ke cikin fati, a nan ne za ka gane nasarar tafiyan fati. Amma wasu mutane suna lissafi da wasu mutane kalilan wa'anda suke cikin unguwanni wanda ba su ma da jama'an da za su ce su yi su. Amma ta APC ta tara mutanen da duk wanda ya samu al'ummomi suka ba su cewar su yi, za su yi. To wannan kaɗai nasara ne, kuma APC kaɗai ke da wannan ƙarfin, domin ita ke da dagatai, ita ke da mai unguwanni, domin me ita ke mulki, ita ce za ta ba su cewar su yi kaza, su gaya ma al'umma kaza. So duk wannan wani surutu ne daban da ke biyowa baya, amma ba wai na gaskiya ba ne ba kan abin da mutane.
To ana kallon cewar duba da irin salon da aka samu yanzu, kusan ana gudanar zaɓe ne a wato da na'ura, wanda kuma na'urar nan in dai jama'a sun fito sun kaɗa ƙuri'un da ya kamata kuma an ƙirga musu, ana kallon cewar ila a wato ana samun canji daidai da wato bukatun al'umma. Ba ka kallon wannan na'uran kar ta zo kuma a ce jama'a sun zaɓi kila abin da ba tunaninku ba?
Shi yasa muka ce APC ke da al'ummar da za ta yi zaɓe, domin ita ke da mutanen da ke taimakon al'umma wa'anda za ta ce su yi kaza su yi. Ba wai maganan wai baki ba ne ba. Ita APC da ke mulki ita ke da al'umma a hannu yanzu. Saboda haka duk wanda ka sani ba lungu da saƙon da aikin APC bai shiga ba a birnin tarayya Abuja. So don wannan kaɗai ya isa mu yi kamfen ɗin da za mu samu mutane su fahimci abin da ake tafiya a kai.
Na'am, to masu kallon mu har ila kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri kiwa muka yi na sharhin jaridu. Kun ga inda muka fara ka muku wato wannan shiri namu na sharhin jaridu. Bisani muka je hutun lokaci, sannan muka dawo muka shigo da bakonmu na farko, wato Comrade Abdulaziz wato Idris, dan siyasa sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, yadda ya mana dogon sharhi akan abin da ya shafi dambarwar siyasar jihar Rivers. Sannan kuma daga baya ɗaya bakon namu wato shigo Honorable Shamsuddin a Jibril a wato daga wato Gwagwalada, karamar hukumar Gwagwalada da ke na babban birnin tarayya Abuja, inda muka fara tattauna shi a game da shirin zaɓen ƙananan hukumar da ke tafi nan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mai da lokaci ne da yayi za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu tsalai domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin namu. Ku dakace mu na da nan ba da jama'a ba.
Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da yayi za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ko kuma karin haske. Har ila yau dai ba zan daina kira ga iyayenmu mata ba, muna samun ƙarancin shigowanku a ci wannan shiri domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku a matsayin ku na 'yan ƙasa na gari, wato a matsayin ku na 'yan ƙasa na gari, wanda a kodayaushe muna samun da kiraye-kiraye, musamman Hajiya Salamatu daga jihar Katsina da kuma sauran ɗaiɗaikun. To yau ɗin ma fa muna so mu samu kirayen da ya kamata daga ɓangaren iyayenmu a mata. Zaka ga wani mai kira na farko. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Makoci na, barka da safiyar Juma'a, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri da koro tare da ma'aikatan Kaftan TV, ina masa fatan alheri.
Na'am, to duka duka muna amsa, muna tare da kai.
Lafiya.
Amin.
Masha Allah. Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
Na'am, kaɗan ƙara daga mayanka kaɗan.
Yawwa Lukodan ce kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na'am, to muna tare da kai, Abuga.
A tare da ni yanzu ko?
Eh, muna tare da kai.
Yawwa, ni wata kan ni zan je ne akan wannan dambarwar siyasa ta wannan Wike da
Jihar Rivers kenan.
Wata kan wannan tantantakar siyasa ya kai inda ya kai, kuma ya kamata jam'iyyar APC ma ta kori Wike daga wannan, tunda shi Wike ya zama munafikin ɗan siyasa. Ba ga ciwon shi ba a PDP yake ba, shi ba a APC yake, shi a wani party ne yake ta yin wannan harkalla da ake ta fama da shi. Wannan shi kuma wannan gwamna shi kuma yaron shi wanda ya dawo cikin wannan jam'iyya, ya kamata kuwa jam'iyya ta riƙe shi da mutunci, ta riƙe shi da dama, domin cewar dama duk wannan bandarwar da ake ta yi dama da shi ya kamata domin shi gwamnatin tarayya ta riƙe Wike ne domin ta kama ainihin jihar Rivers din akan zaɓe. Duk da har shi gwamna din ya yi kundin bala ya shigo ciki, duk abin da ma za a je a yi, a je a yi shi. Ya kamata kuma a taka ma Wike birki akan abubuwan da yake yi, musamman a babban birnin tarayya Abuja, wanda yake cizguna ma ainihin talakawan arewacin Najeriya, yake kuntata ma talakawan arewacin Najeriya, yake an shi musu filaye ba tare da ainihin bin doka wanda ya kamata ba. Idan ya kamata yi ce ko da ɗan shugaban kasa ya kamata a taka masa birki akan abubuwan da yake yi. Shi kuma wannan Mubara ta anshe shi hannu biyu domin su tafi da domin su ce da jihar Rivers gabaki ɗaya. Allah ya kawo shugabanni na gaba inda su taimake musu albarkace mu da koro. Tashi lafiya daga Uba Habu daga jihar Katsina.
To Abuga daga Dabai, ƙaramar hukumar Ɗanjan, jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Daga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da wa muke tare?
Barka da asuba, Yusuf Lawal Abubakar Bodinga.
Na mutanen Sokoto, da fatan an tashi lahiya.
Lafiya kalau Yusuf, ya na ku iyali?
Alhamdulillah, muna tare da kai.
To madalla. Dangane da dambarwar siyasar Najeriya wadda ta kewaye faɗin Najeriya gaba ɗaya, amma barazanar ta wadda ta hitowa ga hili ta Rivers State. Dangane da shi shugaban FCT Wike da kuma yaron shi ko mai gidan shi zan ci, tun da wanda duk gwamnati shi an mai gida da ja ga yadda constitution ka gudana na Najeriya. To waɗanda dambarori da ake ciki, babu abin da za a cewa dai sai a yi addu'a na ɗai. Na biyu, su shugabanni waɗanda Allah ya ba alhakin ta yadda ƙasar ga su tuna ba wai biyan buƙatar su ɗaya an ce ribar su ba, sai sun biya ma al'umma buƙatar su, sun ciyar da ƙasa gaba a cin ribar su. In don cin ribar shi ɗan siyasa sai aiwatar da manuhohi ne su ta yi daidai, wallahi ba manuhohi na na kware ba, dawowa za su yi. Don ba ka aikin shiri shi ta shiga ma aiki ne ka ce ba zai dawo maka ba. Saboda haka duk 'yan siyasa gada kaka gani waɗanda ka abubuwa waɗanda ka saba ma kundin tsarin mulki, su saba ma manuhohin talaka, su gyara muradunsu, to su sani wa abubuwan nan sai sun koma dawo musu kulba daɗe ta bakin Bahaushe. Sannan game da shi wani rabul Shamsuddini, magana da ya kai na game da cewa APC ta al'umma ce, suna taimakon al'umma, saboda haka al'umma za su yi APC saboda mai taimakon kashi za ka yi. Eh, lalle gaskiya ne sosai, haka yake. Wani kwamarin Shamsuddini Gwagwalade Abuja. To lalle a hakika an ka ce ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda kowane ɗan ƙasa ya san goron ta wanda taka bashi da rantsar da shugaba Ahmed Bola Tinubu Eagle Square ta Abuja Nan bisa wannan Land Rover ta shugaban kasa mai cikakken iko da bisa gare ta sabkowa, lalle dan Najeriya ya san wa APC, wa gwamnatin APC. Saboda haka ga duk wani ɗan Najeriya ya san in ya samu haɗari da mashin ko mota ta yi asibiti, lahiya lau shi ka shan magani, babu ko kwabo ne. Kuma kowane ɗan Najeriya ya san ilmi kyautar haka ba ɗa ne. Kowane ɗan Najeriya ya san ga tsaro nan, ba a cewa babu halin tsaro, ba a cewa babu tsaro. Kuma kowane ɗan Najeriya ya san in lalura ta kama shi ta ƙara wani irin police station, akwai motoci da masunoni da za a je a ɗauko wanda aka suspectin zuwa wurin 'yan sanda. Kuma 'yan kata ya kotu, ka san lahiya lau kotu za ta yi ma adalci. Saboda haka me zai hana 'yan Najeriya su zaɓi jam'iyyar APC? Za su yi tururuwa su zaɓe ta, amma lokaci shi a babban alkali, shi a babban jojin Najeriya, shi zai yanke hukunci. Allah shi kai mu 2007 lahiya da yarda Allah da izinin Allah. Na gode, gidan talabijin mai albarka mai watsa manuhohi ga talakawa daban-daban game da waɗannan ra'ayi ba tare da cin zarafin kowa ba ko wani abu wanda zai sa wani ji ciwo.
To
Mun gode ƙwarai, Allah kara muku basira.
Amin, muna godiya na.
Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
To, na Bodinga daga jihar Sokoto, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Lokaci Shamsu zai baka amsa. Ga wani mai kira na gaba. Ka kashe wayan naka, ka kashe wayan naka. Ka kashe wayan naka. Na Bodinga, ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba tare da Sufiyanu Samala ne daga jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Kogo.
Na'am, to barka da wannan lokaci dan mutanen Kogo, da fatan ka tashi lafiya.
Ya aiki da koro kama muna ma babban bako barka da zuwa.
Na'am, to duka suna amsawa, je ka kai tsaye.
To, ni ma dai game da daruwar siyasan zan yi, kuma ni ma dai akan Wike din zan yi magana.
Na'am.
Shi dama yan ka kalli abin, dama a Hausawa sun ce za ka haƙa mugunta ka haƙa daidai ƙwaurinka.
To.
A to haka ne mana, duk abin da Wike jiya PDP, ai kai ka san ai APC ta sani. Kuma kai ka san komai, in ba rashin hankalin mutum ya kai rashin hankali ba, ka san Wike kashi aka yi tarwatsa PDP.
Na'am, amma zargi
Yanzu ya gama da PDP. A yanzu ya dawo kansu ne su ma.
Kana nufin ya dawo kan APC ya tarwatsa ta?
A ya dawo mana, to ba ganin sun fara ja mai layi, sakataren jam'iyya na ƙasa yana mai iyaka ba, sun fara ja mai layi.
To.
Saboda haka ya ba hankali matakin kujerar nan, wasu sun hau sun ya ga abin da suka yi, shi ma ya ba hankali ya taka tsantsan. Kada giyan mulki ibi shi, ji tsoron Allah, duk abin da zai yi kamanta gaskiya samu ya gama da gwamnati lafiya. Wanda sawo matakin da ya fi na ya gan da suka ce, amma su ma APC sun san aiki aika aikar da wuce yanzu. Dan Allah dan Annabi koran tambaye ke, yanzu kai kana jam'iyyar adawan, kana PDP, a ce a ba ɗauki ministan Abuja a baka, kai wannan abun ba a yan tambaya gaba.
To amma ba ganin kila ko lokaci na gona yarjejeniya suka yi da Tinubu, tunda ya mara mushi baya kuma an kai ga nasara.
Yawa, to kaga ya sa shi aiki, ya yi aiki, ya biya shi ladan aiki kenan ko?
Ha, haka lissafin yake?
Haka lissafin ce mana a siyasance.
To.
Yanzu kai saboda Allah, kai kana jam'iyyar adawa, kaya jam'iyyar adawa baka mata aiki ba, baka minista Abuja.
To.
To ni dai daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci ne, su sun sani, su sani abinda suka sa Wuce to ya gama musu aiki, yanzu ya da za su fara rigima da shi, ya rage ruwansu kuma.
To muna godiya dan mutanen Kubo da wannan gudunmawa naka daga jihar Kaduna.
Allah mai da manyan bakin mu gida lafiya, ko kuma Allah mana jagora gaba ɗaya.
Amin, muna godiya da wannan gudunmawa ka. A ciyama, idan na dawo gare ka, a jaridar Muryar Yanci, babban labarin ta yana magana ne akan cewar Bola Ahmed Tinubu ya yaba kasuwar musayar hannun jari ta Najeriya, wato NGX, bisa kaiwa darajar naira wato triliyan 100. Kana kallon wannan abun ayaba din ne kamar yadda Tinubu ce, koko ya abun kake gani?
Tabbas abin yabawa ne, domin ko ba komai in ka duba a dan a can a baya kasuwar ta durkushe, ko ta daɗe tana samun koma baya, amma wannan karan Allah da ikonsa sai gashi yau an kai ga lokacin da har suna iya su kai ga mawar wato shigo, ko in ce mai hada-hadar da aka yi a cikin wannan zaure na wato NGX, Nigerian Exchange abin nan. So har ya kai ga yanzu an kai ga sun iya shigo da wato kuɗi wanda ya kai naira tiriliyan 100, wanda wato hada-hadar da ake a wannan wurin. Wannan ci gaba ne tabbas, domin mun duba da a baya mafi akasari mutanen da suke sa kuɗaɗensu a cikin wannan wato hannun jari na juyawa da kasuwancin wato capital market, ai da yawa da sun ja da baya saboda ganin kusan mafi akasari faɗuwa kawai ake samu. Amma yanzu shigowar manya-manyan kamfanin da speculation na irin kamar wannan refinery ta Dangote da aka yi a Lagos ya daɗa sawa wato wurin nan da wani lokaci ba maganar ma trillion 100 ba ake, sai dai a Ta decallion zaka ji ana magana da sauransu, ka gane, zuwa nan da lokacin da Dangote ya gama shirya manhajin shigar da ita wannan refinery cikin wato Nigerian Stock Exchange, za a sha mamaki kuma za a samu ci gaba ta yadda wato ba ma kamfanin sa na Dangote ba, sauran kamfanoni ma na kamfanonin wato kayayyakin abinci, kayayyakin shigowa da ƙasa, sarrafawa, waye da sauransu, za su ɗabbaka, za a samu ci gaba sosai a nan gaba insha Allah rabbi.
Sai dai fiye da haka. Na'am, Honorable Shamsuddin Tukur, na dawo gare ka. Ko wani mai kira da ya kira ce kana magana kan cin jam'iyyar APC kusan wato ita ce adda nasara saboda ta zuba ayyuka da kuma kayan demokuraɗiyya a daidai wani lokaci a karamar hukumar ta Gwagwalada. Me fatan ku ko kuma ina ne kuka dosa?
To ai duk wanda ke Gwagwalada ya san inda siyasar APC ta dosa. Ita kaɗai ke da nasara a bisa duba da mutane ke yi a cikin dukkan
Akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar NNPP, akwai wasu jam'iyyoyi ga su nan da Labour Party da sauransu.
Wa'annan jam'iyyun duk ba ma mu kallon su akan irin gudunmuwa da muke samu ga al'umma. So ni ina tunanin duk wanda ka je yana surutun APC ba za ta ci zaɓen Abuja ba, yana yi ma kan shi don ya ji daɗi ne, amma ba wai don ya tabbata ba, saboda babu aikin da aka zuba a birnin tarayya Abuja, local government shidda, inda za ka shiga lungu da saƙo baka ga aikin APC ba. Wannan APC.
Aikin APC ko aikin Wike?
To ai mutane suna
APC yake so.
Mutane suna ware wani al'amari.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na tare da Muhammad Bello daga Kontagora.
Daga ina?
Neja Kontagora.
Neja Kontagora, to muna tare, ka je ka kai tsaye.
Na hawan lafiya hidimomi.
Alhamdulillah, ya iyali?
Alhamdulillah, duk da yake dai na zo na daga sama, ba san na dai ana magana kamar Wike, to ba san abin da ake.
To ai sai dai ka kashe kaɗan kaɗan saurare mu, kamar nan da minti 5 sai ka ƙara kira dan ko sa kan layi. Muna godiya. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ko suna na Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, dan mutan Gombe, kwana biyu.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah. Yan wuta ne suka raba mu da kowa.
Eh, yan NEPA ko yan wuta?
Ai ba yan wuta na ce ba.
Ok, na'am.
Yan wuta. Ka san yan wuta daban, yan wuta daban.
Eh, yan wuta daban. To mu nan ka ce mana yan NEPA, mun gane da lissafin yake.
Da ba ƙoƙari ya banda baki duka, yana muku fatan alkhairi.
To masha Allah, muna godiya.
To mu koro kasan siyasan ƙasar nan, zan taɓa batun maganan rigimen nan na Wike da kuma na ɓangaren Kano ɗin nan.
Na'am.
Duka dai kasuwar buƙata ce wanda kuma su suke nuna wa talaka cewa kasuwar buƙata suke yi, su ma in sun ci ko boronsu da kuɗi, shi ma talaka ce shi ma kasuwar bukatarsa zai yi. Wanda kuma shi yake kai talaka shi ga wahala, su kuma ya kai su ga cimma nasara da jin daɗi. To shi talaka ya gane wancan kasuwar bukatan da suke yi su na cimma nasara ne, saboda kasuwanci ne, in Allah ya sa sun haye suke da irga riba, kai ke da irga asara. Talaka ya san da wannan, saboda kai ne zaka ba su jin daɗi na motoci, na gidaje, na makarantar 'ya'yansu, duk ƙuri'anka ne za ta ba su wannan. Dan ka ga dama kuma ka ce na ƙi ya ci ya sha. To yana da kyau idan sun ci ko jakan nan da kuɗi, in ma za ka karɓa, To ka yi abin da ya dace. Amma dai ƙaurace wa karɓan shi ne ya fi. To amma kuma dan ka ƙaurace kai kaɗai fa ba zai hana sarki ya karɓa, gwamnonin kansu kaga su ma karɓa suke yi. Su ma ba su koshi ba. To ballantana kai ya ayyuhan nasu da sai gari ya waye ka fita ka nemi abin da za ka yi. To yana da idan sun kawo a karɓa, amma dai ka duba in sun tsaye da baki kirin da baki-baki, to je ka nemo fari tas a karamar jam'iyya. Wannan shi ne gaskiya al'amari. Amma dai wannan kasuwar buƙata da ake yi, to talaka yana nan ya sa ido yana kallon su, su ci gaba da tsallake-tsallaken su, shi kuma ya yi abin da ya dace. Da fatan a su lafiya, na gode.
To muna godiya, da fatan za ka yi sallan juma'a lafiya.
To insha Allah.
Na'am, to muna godiya. To ga wani mai kira kuma na gaba. Da wa muke tare? Wa alaikum salam.
Malam Yusuf Koro tare da manya-manyan baki na muku barka da safiya.
Na'am, dan Hausa, barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka. Alhamdulillah, baki sun yi sharhi, Allah saka musu da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Amma bari in fara da babban bako na farko.
Na'am.
Kamar fashin bakin da ya ma Rivers. Ina so ya sake komawa baya ya duba. A'a, abin da ya faru Lagos ba shi ya kamata ya faru a Rivers ba.
To akwai bambanci kenan.
Akwai bambanci. Ina so ya sani a da sadda shi Wike na gwamna, ai ya samu haɗin kan jihohi ya kai guda biyar. A yanzu Wike na tare da waɗannan jihohin? Kaga bai tare da su. Saboda haka ina so ya sani tasirin Wike ya kare. Sannan kuma ya kamata jam'iyyar APC ya kamata ta falka, ta nuna cewa ita ba irin talaturun jam'iyya ba ce irin ta PDP da wani zai zauna yana cewa sai yadda ya kiɗa shi kaɗai za a yi, amma kuma yana ma wani gida aiki. To ya kamata su nuna mashi matsayin shi. Ai shi ba magana na APC a jihar Rivers bai kamata ya sa bakin shi ba. Dan PDP ne, su wance kalar da shi da sauri, komi kuma ba a yi.
To ba kana ganin jihar Rivers din ai tasa ce?
Eh, a da ba. Ai ina so shi babban bako ya sani da jihar Rivers ta hannun shi. Ka sani ai yanzu ai APC ta fara magana cewa ya kamata shiga taitayin shi saboda ba hurumin shi ba ne. Kaga da ya samu wannan kalubalen, bai samu ba. Sannan yana da kyau magana canza gwamna ko a ce ruwa guda ba shi ba ne. Yan majalisun su gaba ɗaya shi ya kamata a canza mashi. Wannan gwamnan ya yi daidai da APC, kuma yan majalisu tunda ga wanda suke karɓar umarni daga gare shi, to su ya kamata gaba ɗaya wancan kalar da su. Kuma lokaci ya kusa, amma shi magana a canza gwamna ko kaɗan bai taso ba. Amma su ne suka yi asbaya, sai a cire sai su je da su da Wike, a sai su shiga PDP da sai yake ciki, sai su zo su kalubalanci Fubara. Amma magana tasirin Wike ya ƙare a siyasance. In an ce ya yi aiki, ya yi aiki, an biya shi. To in kuma ka biya mutum in yi aiki ka biya shi, me ya kamata? Ba sai ya gida ba? To saboda haka Wike gida ya kamata ya koma kafin cin mutunci ya biyo shi baya. Don saboda tashi ta ƙare.
Na'am.
Ina muku fata alkhairi, ban jala ta shekula.
To Abubakar Hausa, muna godiya da wannan wato gudunmawa da ka bayar, kuma za mu yi kawo magana ga shi wato bakon namu, za ka ji me zai kara kai. To ga kuma mai kira nake ganin kusan na karke, daga shi za mu kuma ga manyan bakin mu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatu.
Malam Yusuf Lukora, barka da asuba.
Na'am, barka da wannan lokaci, kana da minti 1.5.
Yau Muhammadu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, to muna tare, kai je ka kai tsaye, ba lokaci.
Baki sun yi jawabai, Allah ya saka da kai, amma ba zan tafi kai tsaye ba zuwa jihar Rivers ɗin nan. Wato Malam Yusuf, kowa fa da zamanin shi yake. Kuma kowane allazi, Hausawa suka ce da nashi amanu, wani ma da kafaru yake zuwa. Yau wucen nan da shi yake wannan tsiyar shi ko wannan bauta ya zama faɗan kuka ne mai jawo iyaye jifa. Saboda shi jifan ma bai tsaya a kan iyayen shi ba, shi har kakanni yake so ya tafi. Saboda haka kaga shi da yanzu wuce baya PDP duka sun kore shi. Baya APC. To amma shi fa har yau fa a Rivers ɗin nan so yake yi fa ya zama wani ne a jihar Rivers. Kuma ya makara, ya riga ya ci zamanin shi, ya baro wasu ma zamanin shi ne. Kuma sannan wannan shi sakataren jam'iyyar APC da yake tsatsayar mai, na tabbata wannan sakatare ya san aiki shi. Saboda haka ma kamata Bola Ahmed Tinubu ya cire Wike a wannan kujerar, domin Wike ba mutum ba ne da zai kawo mai ci gaba. Daman gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
To.
Muna godiya.
Ci gaban al'umma da ci gaban talakawa. Malam Yusuf, da fatan za a tashi lafiya.
To, muna godiya da wannan gudunmawa na kaɗi dai wannan lokaci. A kwamar da da dawo gare ka, kaji masu kira duk sun kira wayoyi, musamman na kusa na ƙarshen nan, wato Abubakar Dan Hausa daga Kwantagoron jihar Neja, ya ce wannan lissafin da wato ka bayar ba za ka haɗa rigiman siyasar jihar Rivers da kuma ta jihar Lagos ba. Ba san me za ka ce ba.
Fahimtar sa ce, ƙasa kowa da irin tasa fahimtar. Ai abin da muka ce, mun duba shi wanda ake yi domin sa din wane ne? Tinubu ne, ko ba haka bane? Duk dai rigimar is centered towards shi Wike. Ba so yake nuna Tinubu cewar yana da darajar siyasa ba har yanzu a jihar Rivers. Haka shi ma gwamnan Fubara yanzu da ya koma jam'iyyar APC, ai abin da yake so ya nuna Tinubu shine shi ma yana tare da shi, kuma zai iya wasu a 2027 ya kawo masa jihar. Duk da iyakar ai da gwara ke cewa duka dodo ɗaya ne ake watsa.
Ake watsa.
Ai dai an zo wurin, ko ba haka bane?
An zo wajen.
Ai abin da ya sa muka ce kenan muna tunanin shi Lokaci yayi.
Kuma lokaci yayi.
Tinubu, shi Tinubu mun duba mun ga cewa shi, ai na faɗa na ce gogaggen ɗan siyasa ne. Duk lalatar ka, in ya san akwai ranar da zaka masa gobe, baya watsar da kai, sai ka masa wannan ranar. In ma zai ajiye ka, sai ajiye ka. Shi yasa muka ce to tun da haka ne, abin da muke dubawa ta iya yiwuwa ya apply irin wisdom da ya amfani da shi. Ai da tura ke cewa "different people, different approach." Lokacin da Tinubu yake ya bar jihar Lagos ya kawo Ambode, me ya faru? Ai kaga haƙuri yayi da Ambode ya karya alƙawarrukan da suka yi da shi. Shi bai zo yana Yes, da ya sauka daga kan layi bai zo yana ta babatu irin da Wike ba.
To da ya sauka daga kan layi.
Kowa da irin tsarin sa ne. Kuma bai zo yana ta ya fito hoha yana ya kasa ba, irin yaƙi na zahiri da zahiri.
To amma wasu na kallon cewa kamar shi Wiken wato yana da wata irin siyasa ne wanda ana kallon kamar ma wato ba sai na je jajibota ba.
Eh to shi ka san shi kullum mutane suna da nasu Yanayin yadda suke so su gudanar da siyasar su.
irin fahimtar.
Shi Wike in ka kula, wani irin dan siyasa ne wanda mutum ne mai yaƙi, wanda ya riko takobi ya shigo dagar yaƙi, yake ta yaƙi, yake ta sare kan mutane, ko ba gane ba? Amma har takobinsa ya karye, bai san ya karye ba, ko ba gane ba? So ta yaya wani irin yaƙi zai ci gaba da yi a wani lokacin?
Sai yanzu ne an kare gane takobin.
Bai ma san ta kare ba.
Bai san takobin ya ƙare ba. A kuma takobin ka ban ya karye a cikin fagen yaƙi, in ba wani bai mai maka takobi, ka san illar a kana you are vulnerable.
Abokin harin kawai shi ko
zai iya far maka. To abin da ya faru da Wike a yanzu kenan, takobin ne ya riga ya ƙare, amma bai daina yaƙin ba. Saboda haka yanzu rufin asirinsa, kamar yadda na gaya maka, guda ɗaya ne, ya cire Fubara.
To mai kallo zai ce a kwabarit yanzu kana nufin samari ne ga nan galla galla guda biyu, shi Tinubu sai wanda ya ga dama kenan zai zaɓa?
Yes, a shi ai Tinubu din ya riga ya riko su duka guda biyun ne, ya damƙo su. A yanzu ba wanda zai saki. Na gaya maka yana buƙatar jihar Rivers. Kuma Wike, abin da ya sa shugaba Tinubu ba zai saki Wike ba, Wike ba jihar Rivers kaɗai zai masa yaƙi ba. Yaƙin da is centered towards Rivers, amma a yankin jihohin Delta ɗin nan, Niger Delta, akwai tasirin da zai taka wata rawa. Shi yasa Wike abin Tinubu ba zai yada Wike a yanzu ba. Shi yasa na zo da tunanin cewa Wike, Tinubu zai san yadda zai taka salon siyasarsa, zai riƙe Wike, kuma gani ba haka, kuma ba zai bari a walakanta Fubara ba. Ai abin da na faɗa kenan. Domin me? Kamar yadda shi ma ya faɗa, kuma ɗayan ma shi ma a cikin bayanin sa yake faɗa cewar kamar dai da mutane sukan faɗa cewar kowa da zamaninsa, kuma mai tashi aka ce ya kiyaye mai zamani.
Eh, haka.
Fubara yanzu mafi akasari in ka kula yanzu an fara tausaya masa. Da a baya ana ga duk kaina ka gani nan ba na dan adam ba wanda yake so a yi masa butulci a kowane irin yanayi, ba wanda yake so a masa butulci, musamman a ɓangaren siyasa. Amma already kamar yadda na tabbata wani lokaci a hirar muka yi anan, butulci, cin amana da waye da sauransu sun riga sun zama wani jinin siyasar Afirka, ko kuma in ce Najeriya.
Eh, wato kusan duk gidan da ka je sai dai a ce nan ya fi nan ko nan bai kai nan ba.
Yanzu me yake faruwa a Kano? Kafin ya faru a Kano, ai na taɓa bada misali a nan, ya faru tsakanin Rimi da Aminu Kano, an yi haka. Ya faru tsakanin Ganduje.
To kuma ba mu da lokaci. Honorable, a gurguje cikin minti 1 ko kuma 2, na Bodinga daga jihar Sokoto ya kira ya ce kana wasu jam'iyyar APC, har yake wani shagwabe cewar yau talaka ya waye gari yana da tsaro, yana in kuma je asibiti kaza kaza kaza. A gurguje, sannan kuma me kiranka ga al'ummar karamar hukumar Gwagwalada game da wannan zaɓe da ke tafi?
So ita jam'iyyar APC a Abuja, ko in ce a garin Gwagwalada, ina ganin babu wani wanda ya kawo security na tsaro a wannan yanki kamar APC, domin mafi akasari yanzu manufarta da take da shi ma manufa ne na wanda za ta ba matasa dama mai girma na wanda za su tsaya da kafafunsu. Sannan abubuwan da ta kawo a Gwagwalada abubuwa ne na wanda kowa yana ganin shi a ƙasa. Sun riga wannan sola haske ɗin ta shiga lungu da saƙon da duk inda ka san akwai wasu daba da ake an san waya don a kashe wani ko a waya don a raunata wani, duk an sata.
inda shi Inda Wike kenan yayi.
An daƙile.
Saboda haka APC ta gama yi ma local government din Abuja gata, saura ita ta duba ta gani me kuma ya dace ta rama mata da gata.
To Comrade Ayu, Honorable, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu a daidai wannan lokacin da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. A ciyaman, yanda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na shirin jirgin wannan rana. A madadin bakin namu wanda muka kasance tare da su a farkon fara kasancewa tare da wato Comrade Abdulaziz Idris, ɗan siyasa mai sharikan Amurka kullum, sannan kuma ciyaman na Dutsen Alhaji Market da ke nan babban birnin tare Abuja. Daga bisani kuma ɗaya bakon namu duk da ya zuwa makare, wato Honorable Shamsuddin Tukur, jigo jami'ar APC daga jihar, wato daga ƙaramar hukumar Gwagwalada kenan babban birnin tare Abuja. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro jagoran ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, ma'asalam, huta lafiya.